Ba sai kin ƙara ba Fina. Ina so ki gane wani abu. Ba kowane haƙuri ba ne yake da tasiri ga zuciyar da ta makance akan soyayya. Saboda haka ina so ki daina bani wannan uzurin naki. Ba shi da amfani, ba shi da amfani a guri na Fina.
Okay, yayi. A'a, wai me kake ƙoƙarin yi ne Aminu?
Fina, ina so ki kalli ƙwayar ido na Fina. Ki gane irin san da nake miki a cikin ƙwayar ido na Fina.
So kake in tabbatar da san da kake min, ko kuma so kake ka raunana zuciyata, karɓar abin da ba alkhairi ba?
Ni ba zan zame miki alkhairi ba kenan Fina? Me wannan magana take nufi?
Na ga alamun kana son ka kawo ƙarshen mutuncinka da nake gani. Ka kauce ka bani hanya.
Ba zan iya ba.
Ka kauce fa.
Ba zan iya ba Fina.
Mustapha.
Na'am baba.
Ya za ka zo ka tsaya a kan haka kuma da gatari a hannunka?
Baba matata na gani kuma duk wanda ya kudirin raba ni da ita wallahi baba alƙawari na ɗauka kowaye sai na ga bayansa.
Ko da ni mahaifinka?
Wallahi baba ko da kai ne baba.
Bazata. Director.
Na ga alamun kana son ka kawo ƙarshen mutuncinka da nake gani. Ka kauce ka bani hanya.
Ba zan iya ba.
Ka kauce fa.
Ba zan iya ba Fina.
Kai, me kake a ƙofar gidan nan ba? An ce ka ƙara zama a ƙofar gidan nan ba?
Kamar ya kan na ƙara zama a nan gurin? Uban waye ce kan na ƙara zama a ƙofar gida?
An gaya ma kai ware.
Kamar ya na ware?
Eh.
Kai ya kake bani umarni ne kamar
Ba ka ware ba? Ba ka ware ba.
Kai ni kake ciwo, ni kake ba umarni a nan? Sa'an ka ne ni? Za ka ware ko ba ka?
ka
Kai ka isa ka ce za ka bani umarni, kai din banza kai din wofi.
Allah baka haƙuri. Na ta 19 sha 10 ne ai. Kuri na ta 19 sha 10.
Mutane dan kun ga mutane sai ku zo kwar wallahi da gatari ma zan fara yawo. Iska kawai. Sarki farin ciki na Allah dawo da ke.
Lokaci lokaci. To, za mu fara su kayan kiɗa. Saboda mu daina hayowa, kayan DJ yana da amfani. Kuma za ka buɗe studio. Saboda mu daina zuwa, muna zuwa wani studio ɗin saboda mu samu kuɗin shiga. Kaga ko da ba komai za a samu kuɗi.
Gaskiya ne wannan. Amma wannan ma shawara ce, kana ganin zai cika kamar nawa?
Ya masa.
To, studio kala kala ce. Amma daga kama studio har zuba kaya ba zai wuce miliyan 2 ba zuwa 3.
Wallahi ranke daɗe. Ai ban ma sani ba na tuntuni ma na ƙara su.
Ka dai gani. Wallahi motar ne na kai ta gareji. Ta ƙi ta ƙi ta tashi. Yanzu haka ma ina so zan je gida ne in fito zan koma gurin aiki.
Ayya. Daman wani babban al'amari ne, wani babban labari na zo miki da shi.
To fa, wannan wani labari ne?
To, irin da labarin da kike son ji ne.
Ok. Sai ka faɗa mu ji, menene labarin?
To, labari ne dai akan Alhaji Bulama.
Alhaji Bulama? Kaga, in dai wannan maganar ce mu shiga mota mu yi ta.
Shikenan ba matsala.
Hello?
Hello, salamu alaikum. Ranke daɗe.
Yawa Saminu. Alhamdulillah. Aiko wallahi na ji daɗin wannan kiran naka a daidai wannan lokacin. Ka ganni a layin nan na baya, layin Hausawa. Na kai mota ta gareji ne. Gani zan je gida.
To shikenan, Allah ya sa ma ban yi nisa ba.
Yauwa to ba damuwa. Ka ƙaraso ɗin ciki ina jiran ka.
A to ga nan bari na zo.
Da yake shi so ba shawara yake yi ko neman izini illa iyaka ya sama wa kansa guri a duk lokacin da ya so.
Magana na cire ka daga cikin zuciyata wannan ba aiki na ba ne ba.
To, ke kuma da wa?
Ina magana ne da tauraron da haskensa ke ƙara ƙaimi a muhallin da samari da yawa suke nema.
Gaskiya ne, ta wani ɓangaren ban ga laifinki ba, saboda tarihin masoya da na sha samu masu kamanceceniya da naki fiye da naki ma.
Yawwa, Allah na gode maka, kin san sai yanzu na fara jiyo ƙamshin nasara a rayuwata? Dan Allah ba ni labarin matakan da kika ji wa incan masoyan sun hau.
Ba abu ba ne mai daɗi wanda kunnuwa za su ji daɗin saurara saboda kan tsandauran da suka taka.
Ban fahimce ki ba, kamar yaya?
Da yawansu dai suna so ne kuma ba a son su. Duk wani shamaki da ya gifta a tsakaninsu ba sa yi wa kansu abin da ya cancanta a tsakaninsu na masoya.
Ba wannan amsar nake buƙata ba.
Duk wacce za a baki kamanceceniya ce. Shawaran da zan baki, ki yadda za ki iya samun nasara ko akasin haka. Ki sadaukar da samun nishaɗi har bayan cimma burinki.
In samu cikar burina sannan in kasa samun nishaɗi tamkar kin yi tufka ne da warwara.
Cikar buri na auren bahagon masoyi bai kai cikar burin da ya dace ba. Dakushewar haka rayuwa ce babu nishaɗi. Fatan nasara a tare da ke.
Na san ka cire ɗari a kuncin ka ko? To wanda nake ji game da kai a zuciyata ya fi haka. Idan har ba so kake yi abin kunya a wannan gurin ba, ka fitar ga gonata.
Ta mare ka dan Allah dan Annabi ka.
Dala shirin baki. Sha sha sha. Na ka ci.
Ni ma ban goyi baya ba, ka ɗau mataki.
Ki rabu da ni. Ni ba wannan bacci damuwa ta. Inda a ce Fina za ta ɗauki wuƙa ta dinga yanka naman jikina, to ba zan damu ba. Domin ina da yaƙinin cewa duk inda za ta yanka a jikina, to santa za ta gani a gurbin da ta yanka.
Wannan wani irin matsayi ne ka ba Fina?
Tasirin soyayyata. Ina bugawa ne tare da numfashina. Haka zalika ƙaunarta ita take sarrafa tunanina, Hafsa.
Aminu.
Na'am.
Idan kana faɗan wa'innan maganganun ji nake kamar zan kurumce.
Shi yasa ake cewa ba kyau shiga sharwa ba shanu. Ina so ki gane wani abu. Ki bar ni da damuwata, ke ma ki ji da damuwarki. Kin ga kenan ba kare bin damu. A ki ga hanci ai dai ba za a mana gorin shakan numfashi ba ko?
To idan kuma baki da hancin suka shaƙo hayaƙin barkono kuma fa? An yi wa idon da zai zubar da hawaye adalci kenan?
Good mana. Kamar dai zuciyar da ta kamu da so aka hana ta gurbi. Shin an mata adalci?
Kuma dama
A gaskiya kin bani mamaki, ban taɓa tunanin haka kike ba sai yau.
Allah ko? Naga alama ke baki san darajar ƴa mace ba ko?
Fina, ni kike faɗa ban san darajar ƴa mace ba?
Da kin sani, ai ba za ki kalubalance ni akan abubuwan da na yi masa ba. Ana so dole ne?
Fina, Hafsa, wai me kuke yi ne?
Ka bar ta Usman, na ga abubuwan ta yana nema ya wuce gona da iri amma
Kin ga dakata dan Allah, ina da abin yi wanda ya fi wancan muhimmanci.
Gaskiya ne, duk wanda ya samu rana ai dole ya shanya. In ban da haka, ke har kin isa ki wulaƙanta Aminu Sale a nan gurin?
Kunga, da Allah ku dakata. Da Allah ku yi haƙuri. Yanzu na gano me abin, na gano ciwon ku.
Ciwon ta dai, domin ita ta damu da lamarin shi. Kuma ina miki albishir da cewa wannan abin da na yi mishi kaɗan ne daga cikin wa'anda na tanadar masa. Ki jira ki gani idan har bai fita sabgata ba. Please mu ci gaba da abin da yake gabanmu.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini.
Barka da hutawa, Alhaji.
Barka dai. Me yasa ban samu labarin yarinyar nan ta bar duniya ba har yanzu?
Abin da ya kawo ni kenan, Alhaji. Ya tabbatar min da cewa yarinyar nan ba a gida ta kwana ba. Shi sa bai samu damar aiwatar da aikin ba.
Gidan ne damar da kaɗai yake da ita? Wani irin aikin banza ne wannan?
Ba wannan ba ma, Alhaji. Ka saurari wannan rikodin ɗin?
Magana dai ta fasu. An fara bankaɗo yadda aka mallake dukiyar marayan nan na Rimin Gado akan kamfanin audugan da ake ƙoƙarin ƙwace musu. Amma dai za ku ji cikakken rahoto a mako mai zuwa.
Har zuwa kullum shi wannan shiri na Maraya Gatan Azzalumai zai ci gaba da bankaɗo muku mazambatan azzaluman nan ba da ɓata lokaci ba.
Ta inda yarinyar nan ta sake bullowa kenan?
Wallahi Alhaji, hankali na a tashe yake. Ban san ta yaya aka yi aka binciko wannan labarin ba.
Lallai ina buƙatar abu da yawa a wajen.
Ki rasa gatanki. Ban gane ba.
Shekaru 3 da suka wuce, mahaifina ya rabu da mahaifiyata. A lokacin da za ta tafi ƙasarsu, sai ta nemi da ta tafi da ni, amma mahaifina ya hana ta. Bayan tafiyarta ne, matar mahaifina ta sa mahaifina ya haɗa ni da ƙaninta, aka yi mana aure. Bayan auren namu ne, matar tasa ta sa ƙanin nata ya sake ni. Bayan ya sake ni, suka haɗa mun ƙulle-ƙulle a gurin mahaifina. Mahaifina ya kore ni daga gidanmu.
Ayya. Na tausaya miki. Allah ya kiyaye gaba.
Amin. Don haka na yi bankwana da ƙasarmu. Kamar yadda na san ko da zan mutu.
Ina jinki. Wane irin ci gaba aka samu?
Ta aikata laifi, an lulluɓe saboda kwarjinin da take da shi a ma'aikatar.
To amma kina ganin bankaɗo sirrin zai iya sa ta cikin damuwa?
Ba damuwa kaɗai ba, har da na sanin kasancewar ta 'yar jarida sai ta yi.
That's good job. Abin da nake so na gaba, ina so a bankaɗo sirrin ta kowane hali.
Ni kaɗai ba zan iya zama evidence ba.
Akwai mutane a gurin ne lokacin da incident ɗin ya faru?
Yes, na tuno akwai Chicago mai gadi yana kallon lokacin da abin ya faru.
Fina, ba a hana marwaci yin ruwa, sai dai ana yi masa ƙwalele da abin da zuciyarsa take so.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dad, baka fita ba ne?
Ina zan fita? Ana nema a hargitsa min rayuwa.
So da yawa ina gaya maka Dad, ya kamata ka daina sa damuwa a ranka.
Ya zan fidda damuwa a raina akan waɗanda suke neman rayuwata? Idan ban damu da waɗanda suke son su cutar da rayuwata ba, ta ya zan samu sukuni?
Amma Dad, na gaya maka ka bar.
Ke da Allah rufe min baki. Me kika sani? Komai yana samuwa idan zuciya ta yarda da shi.
Daddy, dole akwai buƙatar a dinga kiyayewa.
Me zan kiyaye? Ok, kina nufin kin yi ilimi ne saboda ki kalubalance ni?
San ba haka ba ne, amma magana ta gaskiya abu.
Ke, Ya isa haka. Garaje baya samar da alaka ko baya samar da ɗaukaka. Wato yarinyar nan tana so ta yi amfani ne da ni ta ɗaukaka ta sanadiyata, abin da ba za ta taɓa samu ba kenan. Ni Alhaji Bulama na fi ƙarfin na zo ina mu'amala da 'yan jagale 'yan jarida.
Wai Dad, akan wa kake wannan magana?
Ke tashi ki tafi ki bani waje.
Ranka daɗe.
Yau ma na sake ganin ka?
Chicago, ai gani na yanzu kuka soma har sai kun bani matata.
Matarka kuma ranka ya daɗe, dama fi ne za ka aura kamar yadda na ji ka faɗa a cikin program ɗinka?
In banda abin ka Chicago, ai ba a wasa da maganar aure. In har ka ga na bar wannan maganar sai na ga abin da ya ture buzu na.
Ai kuwa babu wannan abin ranka ya daɗe, in banda abin ka ranka ya daɗe irin ku akwai macen da za ku ce kuna so ta ce a'a, sai dai in bata san kanta ba.
Chicago, na ji an ce wata matsala ta faru tsakaninta da Aminu Sale ko?
Matsala kuma?
Kaga, kar ka damu. Na ji an ce ta ɗauki hannu ta mare sa.
Mari kuma?
Da alama na ga kamar kafi buƙatar kuɗi ko?
Ranka daɗe, ban gane me kake nufi ba. Wallahi ta mare shi. Mai kyau mako, mari mai kyau mako ranka daɗe ta mai shi.
Ka ce ba ka ji. In dai har ka amsa buƙatata, wannan ba komai ba ne daga irin abubuwan da zan maka.
Ranka ya daɗe, idan dai dinga samun irin wa'annan abin da ya fi haka ma ni zan faɗa. Zan je in ba da shaida ko a ina ne.
Yanzu duk bayan da na miki baki fahimta ba kenan.
To ai ba kullum kunne yake ji ba.
Maganar gaskiya ni dai a halin yanzu ba ni da burin sa sabo fuska a aikina, ina fatan kin ji.
Haka ni ma ba ni da burin da ya wuce in sanar wa duniya zaluncinka.
Ke? Kina so ki warware yarjejeniyar da muka kulla ke?
Kana so ka ci gaba da ajiye tarihin yaudaran da kai min kenan a muhallinsa.
Oh shit. Resha, kina so ki bani matsala.
Kafin na zama haka, kai ne sila.
Rumaisa, ya na ganki kaɗai, Fina bata fito ba ne?
Wallahi ni ma yanzu nake ta tunanin ban san me ya tsaida ta ba, amma na ga kira wayar ta na ji a kashe.
Tunda ta zama tauraruwa mai wutsiya, ai dole ta dinga ɓuya kar mashin da ke yawo ya kawo ƙarshen alƙadarinta.
Hafsa, wai me yasa kika shiga abin da ba ruwanki ne? Me yasa?
Saboda ba ni nake jan linzamin zuciyata ba.
Ya ishe ki haka. Ba na so.
Ka san ni kunci na yana iya jure kowanne dafi da zai fito daga masoyina. Amma haka ba zai hana ni nemi 'yanci na ba.
Hafsa. Ni kike ciwo fuska?
Kada ka damu, wannan ba aikin fatar bakina ba ne. Saƙon raunanniyar zuciyar da ba isa a yi mata wanki ba ne.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Dan Allah ki taimaka min ki faɗa masa ba shi nake so ba, ba dan shi na aikata haka ba, Aminu Sale nake so.
La ilaha illallah. Rumaisa, dan Allah dan Annabi. Kin ji abin da matata take faɗa. Dan Allah me zan mata ta tarbe ni? Me zan mata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ba na son ka.
Ba kya so na kuma? Dan Allah dan Annabi ki daina faɗin haka. Wallahi tallahi muddin na gano waye Aminu Salan nan, wallahi sai na kai shi lahira. Wallahi kin ji na rantse miki.